أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzan Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewarku tare da mu insha Allahu har izuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna muku barka da zuwa wannan mahalli na kuma yi albarka.
To barka ka dai malam.
Gafarta malam, a dai shi wannan shiri namu na ma'aiki mai tsira da aminci, ko in ce maudu'in mu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda zahiri a zaman da ya gabata kamar su malam mu samu kammala wannan bahasi din, inda muka shiga sabon maudu'i wanda yake da alaƙa da wafatin ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda a zaman da ya gabata su malam sun fara yi mana shimfiɗa akan wannan hadisa ɗin ta wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda a zaman da ya gabata akwai tambaya da wala'alla su malam suka ishara da nuni cewa a zama na gaba za a amsa ta, wadda take da alaƙa da adadin 'ya'yan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Su ban sani ba wala Allah a wannan zaman ko su malam za su ishara da nuni akan ta kamun ci gaba da shi wannan maudu'in namu na wafatin ma'aiki. Har wala yau muna jajanta muku wato rufe Sayyid Al-Qaid Sayyid Al-Khamenei da kuma wannan hadisa din mai girma da ta sosa rayuwar dukkan wato masu yanci na duniya dangane da al'amarin shahadan shi. Insha Allah su malam za su iya ɗora daga inda suka tsaya zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum
Azama Allahu ajrakum wa ahsana Allahu azaakum. Muna taya kowa da kowa juyayi da ta shahadar alƙa'idu shahid ƙaddasallahu nafsahu zakiya, musamman da ya zama sakamakon wannan munasaba ɗin ta jana'izar shi ya sake dawowa da al'amarin shahadar shi wani abu a sabo. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladan mu gabaki ɗaya. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata a bahasi da ya gabata, a zaman da ya gabata, na yi alkawarin zan amsa tambaya akan abin da yake da alaka da 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. La me yasa na yarda zan karɓa, wanda na faɗa ɗaya daga cikin dalilai takriman da ta'aziman ga 'ya'yana da suka nemi su sani, musamman ma da ya zama mahaifin nasu ya yi ishara da nuni da cewa ya sani, kuma su ma 'ya'yan sun sani cewa bai da alaƙa da maudu'in bahasi. So takriman da ta'aziman yana hukunta cewa a ba da amsa. Wani abu na farko. Abu na biyu, matsala ɗin nan tana da alaƙa da wato wata shimfiɗa ce, tana da rawa da za ta taka a bahasi da za mu yi nan gaba, ko kuma in ce a shiri da za mu yi nan gaba. Muna da rai da lafiya, ya zama cewa mun kammala abin da yake da alaƙa da wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zai zama a bisa ɗabi'a da al'ada mun gama magana akan abin da yake, ko kuma mun kammala shirin fiyayyen halitta. Wanda za muna da buƙatar mu shiga sabon shiri. Da muna da rai da lafiya, Sabon shirin da za mu shiga yana da alaƙa da Imam Ali alaihi salam, mai suna Ƙofar Ilimi.
Na'am.
Wannan adadin yaran 'ya'yan shi yana da rawa da zai taka muna a wasu matsalolin da za mu tattauna A nan gaba.
nan gaba.
Wanda kuma a can ba ma buƙatar kuma mu zo mu tattauna matsala da su a kan adadin.
Insha Allah.
Kawai mujarradin ishara da yana da 'ya'ya masu yawa, to wannan zai taimaka mana gurin mu shiga maudu'in da muke so mu shiga, wanda a can ba za mu tattauna adadin 'ya'ya ɗin ba, illa kawai ishara ce da tana da amfani da rawa da za ta taka.
Na'am.
Abu na uku da yasa yake ƙara taimakawa a gurin ansa tambaya ɗin, wani abu ne da dama akwai cece kuce a kan shi. Musamman ma wani lokaci akan ɗauke shi da suran zama dalili, musamman waɗanda suke cewa a cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam akwai Abubakarin, akwai Umar, akwai Uthman. Saboda haka wannan dalili ne na cewa Imam Ali alaihi salam ya sanya sunan saboda khalifa na farko da khalifa na biyu da khalifa na uku. Saboda haka duk wani abu da ake faɗa na cewa akwai saɓani, to ba wani saɓani. Wannan kira'ar da wani ba'alin malamai suka irin su Khatib al-Baghdadi, wanda kuma nan da can wasu sukan ɗauka su raddada. Wanda ni ba ina so ya zama na ansa shubha ɗin ba ne a nan. La, kawai masu maimaita shubha ɗin a yanzu su suna da buƙatar su sake mata sabon karatu. Wancan karatun da magabata suka yi mata, alhaku wal insafu, baya warware matsala.
Na'am.
Wanda kuma zuwa yanzu a iya sani na, wani abu ne da wannan tashar mai albarka ba a tsarraha shi ba. Kamar yadda na faɗa, ni ba tafsilin shi zan shiga ba, amma masu shubha ɗin ina so kawai in ce musu su duba kira'ar shubha su fa ma inganta ta za su yi, to su ƙara inganta ta. Waɗanda kuma suna so su ji me malamai suke faɗa a makarantar mu akan ta, la aƙalla da ɗan abin da zan faɗa a dunkule zai zama sun ɗan samu wani masaniya a kai, wanda nan gaba muna da rai da lafiya kaɗan wannan tashar mai albarka za ta shiga bahasi akan, za ta yi bahasi akan shi dalla dalla.
Na'am.
Abu na farko na faɗa, zan fara da ba 'ya'yana amsa, sannan ya zama na yi ta'aliki.
Na'am.
Shi adadin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam wani abu ne da za ka ce da sura yankakkiya da mutum zai iya dukan ƙirjin shi ya ce tabbas lallai adadin su kaza ne. Wani abu ne da duk mutumin da ya bibiyi karatu zai ce karatu bai tabbatar da shi. Wato ta yadda mutum zai ce eh, kaɗa'an tabbas lalle adadi kaza ne. La, wani abu ne da duniyar karatu bayi da sauƙi mutum ya tabbatar da shi. Illa kawai yanzu a matsayin amsa ‘ya'yana, Imam Ali alaihi salam yana da ‘ya'ya masu yawa. Wannan amsa farko da tana da alaƙa da ‘ya'yana, cewa malamin da ya tambaye su ‘ya'yan Imam Ali nawa ne, shine Imam Ali alaihi salam yana da ‘ya'ya masu yawa, yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ‘ya'ya masu yawa. Amma adadi kammalalle wani abu ne ayyananne da malaman nan sun kai ruwa rana a kai. Amma yanzu masu kallon mu gabaki ɗaya, me yasa ba za ka ayyana musu adadin ba? Saboda malaman nan sun kasa ayyana adadin ne da sura qad'i da mutum zai iya dukan ƙirji ya ce tabbas haka. Wannan yasa malamai na farko suna cewa 'ya'yan shi 27, zance na farko.
27.
27. Zance na biyu yana cewa 'ya'yan shi 28, wannan kaga suna kusa. Zance na uku yana cewa 'ya'yan shi 33, wannan kaga ya bambanta da wancan. Zance na huɗu yana cewa 'ya'yan shi 43, wannan shi ma yana kusa da mai 33. Zance na biyar yana cewa 35 ne, wannan shi ma kaga yana kusa da na farko. Zance na shidda yana cewa la, 39 ne. Wannan kaga wani abu ne da akwai abin da za a iya cewa kila ka ce tunda al'amarin 'ya'ya wani abu ne da ba akwai lissafe-lissafen da za a iya cewa 27 da 28 na umma ba wani matsala ba ne, zai iya yiwa a abu ɗaya ne. Wanda a al'amarin 'ya'ya kaga wani abu ne da lakalla yana da tasiri. Tunda shi in ka zo ka ce 28 ne, za a ce to ɗan na takwas ɗan wace ce a cikin matan Imam Ali alaihi salam? Wanda a dunkule, me yasa nake cewa kawai ƙadarul mutayaqqan, in a ce yara za a koya ma shine Imam Ali alaihi salam yana da mata da yawa.
'Ya'ya da yawa.
Yana da 'ya'ya da yawa, kamar yadda su ma matan yana da mata, ba mace ɗaya ba. Wani abin da yake da alaka da shi, illa a bisa la'akari da masu kallon mu na wajaha musu, to me yasa malaman nan suka kasa samun takamaiman adadi na 'ya'yan nan? Abu ɗaya daga cikin abin da malamai suke cewa ya haifar da wannan mushkilar lissafi, sunayen 'ya'yan Imam Ali alaihi salam ɗin an cakuɗa su ne. Wannan cakuɗawar da aka yi, sai ka sarar da mutum ɗaya yana da suna a gurin malaman tarihi suna guda biyu. Wanda zai zo ya ce wannan fa shine wane fa, kaga shi zai lissafa mutum ɗaya ne. Wanda zai ce la, ba fa shine wane ba, to zai lissafa menene?
Mutum biyu.
Mutum biyu. Wani abu na farko, sunayen sun cakuɗe, musamman da ya zama wasu sunayen suna kusa da juna. So a bisa ɗabi'a za a iya menene? Cakuɗa su. Ɗaya daga cikin abin da ya haifar da kasa tantance sunaye, laƙuban da 'ya'yan suke da shi. Wannan ya sa wani lokaci mai sunan sai a lissafa shi daban, laƙabin shi kuma sai a lissafa shi a sunan daban. Wannan shi ma ya taimaka gurin menene? Kasa iya tantance wannan adadi din. Abu na gaba da ya samar da wannan, alkunya, tunda Balarabe yana da alkunya, baban wani. Saboda haka wani lokaci za a iya cewa kila akwai Ummu Ja'farin. Wani ya zo ya ce Ummu Ja'far ɗin nan fa Jumana ce Ummu Ja'far. Saboda haka wanda ya lissafa Ummu Ja'far da Jumana zai zama mutum ɗaya zai lissafa, ɗaya ɗaya zai lissafa ta Imam Ali. Amma wanda ya ce la, Jumana daban fa, Ummu Ja'far daban fa, wannan zai lissafa nawa? Zai lissafa biyu. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samar da cewa malaman nan suka kasa tantancewa. Wannan yasa duk malamin da zai ce 27 ne, to yana faɗa abin da shi binciken shi ya kai shi gare shi. Da kuma an samu waɗanda sun faɗi haka. Wanda zai ce 80 da wanda zai ce 28 ne, afuwan, shi kuma binciken shi abin da ya kai shi. Wanda zai ce la, 39 ne, wannan yana nuna binciken da menene ya kai shi ya zuwa gare shi. Wani a dunkule. Saboda haka yanzu sunayen da za mu faɗa bina akan cewa Imam Ali alaihi salam yana da 'ya'ya masu yawa, ba mu haddada adadi ba, to sunayen wasu ne daga cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. Illa a nan na zaɓi in faɗi sunayen da babu cece kuce a kansu. Cece kuce ba wai su ma na faɗe su ba bahasi ba, la, akwai bahasi, amma yanzu zan faɗa waɗanda za a ce eh za ka faɗa su ne mafi yawan malamai suke faɗa. A cikinsu waɗanda akwai cece kuce zan zo in yi, amma su yanzu ba ina fuskantarwa ga 'ya'yana ba ne. Amsa ta ta farko ga 'ya'yana, Imam Ali yana cikin waɗanda Allah ya azurta shi da 'ya'ya masu yawa. Wasu daga cikinsu akwai 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya sanya musu suna. Akwai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, akwai Imam Husaini alaihi salam, akwai Sayyida Zainab salamullahi alaiha, akwai Nana Ummu Kulthum
alaiha salam,
alaiha salam, akwai Muhsin alaihi salam. Wannan su ne 'ya'ya guda biyar da za ka ce mafi yawan malaman musulunci suna lissafa su. Akan abin da yake da alaƙa da 'ya'ya biyu na ƙarshe, akan Ummu Kulsum da Muhsin, akwai bahasi tsakanin malamai. Muka ɗauki Ummu Kulsum, malamai, wannan ba ga 'ya'yana nake ba yanzu, su 'ya'yana na ba su sunayen guda biyar, za su rubuta su riƙe 'ya'yan da malamai suka ce 'ya'yan Imam Ali ne ta hanyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma yanzu zan fuskanto da magana ta ya zuwa ga masu sauran masu kallo na. Bahasi na farko da aka fara cewa da gaske ne Nana Fatima tana da 'ya mai suna Ummul Kulsum, ba wai Imam Ali yana da 'ya mai suna Ummul Kulsum ba, a'a.
Yana da ya mai suna ta hanyar Sayyida Zahra Salamullahi alaiha.
Yana da ya mai suna yawwa. Bahasi ba shine wai asasin Imam Ali yana da ya da aka yi wa laƙabi da Ummu Kulsum ba, ko ake mata alkunya da Ummu Kulsum ba, ko baya da. Wannan yasa tashin farko aka ce me sunan Ummu Kulsum nan, tunda alkunya ce. Waɗanda suke cewa ya tabbas akwai Nana Fatima na da ya da ake wa alkunya da mahaifiyar Kulsum, sun ce sunanta Zainab. Wannan yasa sai da Zainab ake ce mata Zainabul Kubra, ita kuma Ummu Kulsum ake kiranta da Zainabu As-Sughra.
Sugura.
Wannan masu cewa akwai 'ya'yan duka guda biyu. Wasu malaman suna cewa la wallahi babu ba, ɗiya ɗaya Imam Ali yake da ita mace ta hanyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma sunanta Zainab. Wannan Zainab ɗin ce sakamakon laƙabi da kubura da ake mata, sai wasu suka ɗauka akwai Zainabu akwai Sugura. Kamar yanzu misali an ce Nana Khadija Kubura, sai wani ya ce to daidai da ƙa'ida tunda aka ce mana na Khadija Kubura fa ya kamata akwai menene?
Sugura.
Sugura. Suke cewa wa illa dalilai suna tabbatar da ba wai ana cewa Imam Ali bai da ya mai suna Zainab Sugura ba, la yana da, amma fa ba yan na Fatima salamullahi alaiha ba ce.
Na'am.
So wannan bahasi ne da malamai sun baje koli a kai, kowa ya kawo dalilan shi da ba na so yanzu in shiga dalili a kai, in shiga bahasi a kai. Na biyu, Muhsin, wanda za ka iya cewa malaman Shi'a kacokar sun yi imani da cewa akwai Muhsin. Malaman sunna suna cewa ya lalle akwai Muhsin. Wannan bincike abin da yake tabbatarwa, illa ya aka yi ba wanda yake da labari a kan shi. Wannan yasa wasu malaman sunna in suka zo lissafawa, tunda ba su da bayani akan Muhsin, ba sa lissafawa da shi. Wanda a shirin As-Siddiqa Ash-Shahida na kawo malamai da dalilansu na cewa lalle fa akwai Muhsin ɗin nan, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya same shi suna. Illa bahasi shine yana ina, miya uku ne. Waɗanda suka tabbatar da cewa lalle hadisai sun tabbatar da shi, kuma hadisan nan sun inganta, suka ce wala ƙarshe ba mu da wani dalili akan rayuwar shi, tunda ba mu dalili akan rayuwar shi yana nuna ya rasu. Wannan ɗaya daga cikin malaman sunna, wani ba'ali na malaman sunna. Wani ba'alin malaman sunna suke cewa la wala ba rasuwa yi ba irin wannan da kuke ba da labari ba fa. La, tun yana ciki aka zubar da cikin shi. Wanda na kawo malaman sunna da masu ishara da nuni ya zo aka waɗannan. Kashi na uku a malaman sunna suka yi shiru, waɗanda suka hutar da kansu ba sa so su shiga bahasin nan, in suna lissafa 'yan Sayyida Zahra ga baki ɗaya suka cire wane ne Muhsin a cikin lissafi. In zan dawo in jaddada 'ya'yana, ko za a ce ta hanyar Sayyida Zahra yana da 'ya'ya guda biyar. Akwai Imam Hassan, Imam Hussein, Zainabul Kubra, akwai Zainabul Sugura wacce ita ake kira da Ummul Kulsum, akwai Muhsin. Wannan ni ba yanzu ina shiga ba ne cewa la Allah wani ya ce Judi kai a binciken ka ka tabbatar akwai Ummu Kulsum ko baka tabbatar. La yanzu ni ban da wani alaka da wannan. Me yasa? Saboda in ina so in ce eh akwai ta ko babu ta, to akwai buƙatar in baje kolin dalilan, ƙarshe in ɗauki natija cewa akwai ko babu. Wani abin da yake da alaka da 'ya'yan na Fatima salamullahi alaiha ta hanyar Imam, 'ya'yan da Imam Ali ya samu ta hanyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Daga cikin matan Imam Ali alaihi salam akwai Ummul Banin, da babu shakka musamman sakamakon abin da yake da alaka da Ashura, wani abu ne da mutane sun saba jin Ummul Banin. Ummul Banin malamai suke cewa tana da 'ya'ya, akwai Abbas, akwai Uthman, akwai Abdullah, akwai Jafar. Wannan ina lissafa maza ne yanzu a 'ya'yanta. Saboda haka akwai Abbas, wato yanzu abin da nake ba maza yanzu nake so in lissafa, na gama zan zo lissafin 'ya'ya mata na Imam Ali, tunda ita Sayyida Zahra mun cire ta a cikin lissafi, kuma insafi ba a lissafa ta har a bahasin matan shi a jera ta tare da su. Wannan waƙi'iya ce musamman ma da ya zama duk ba lokacin da tana nan ga baki ɗaya waɗannan matan babu su. Ummul Banin suka ce tana da 'ya'ya, akwai Abbas da shine Abul Fadl al-Abbas, akwai Uthman, akwai Abdullah, akwai Jafar. Wannan malamai suke cewa waɗannan da cikarsu sun yi shahada a Karbala. Akwai 'ya'yan Laila maza guda biyu, akwai Muhammad al-Asgar, sannan akwai Ubaidullah.
Waɗannan 'ya'yan Laila guda biyu ɗin mai suna Muhammad Asgar da Ubaidullah. Illa malamai sun kai ruwa rana akan cewa suna da alkunya ko ba su da alkunya. Wasu malamai suke cewa Muhammad al-Asgar shi ake ma alkunya da Abubakar, ba wai sunan shi Abubakar ba, la, alkunya ake mai da Abubakar. Wasu malaman suke cewa la, ba fa Muhammad Asgar ake wa wannan alkunya ba fa, Ubaidillah ne da wasu suka kira shi da Abdullah, shi ake ma alkunya da Abubakar. Malamai na uku suka ce wallahi ko ɗayansu ba a fahimai wannan alkunya ba fa. Akwai wani ne da ba wanda ya san sunan shi da shi ne ake kira da Abubakar, wanda nan gaba zan zo in yi bahasi a kai. A dunkule yanzu a 'ya'yana akwai Muhammad al-Asgar, akwai Ubaidullah. Amma masu kallon mu, wannan Muhammad ibn Asgar wasu malamai suna cewa ana mai alkunya da Abubakar, ba sunan shi Abubakar ba, sunan shi Muhammad al-Asgar, amma alkunya ake mai da Abubakar. Wasu suna cewa la, ba fa shi ake wa wannan alkunya ba, Ubaidullah ake wa wannan alkunya din. Wasu malaman suka ce la wala, duk cikin su ba wanda ake wa wannan alkunya, akwai wani ne mai wannan da akwai wani da ake wa alkunya a 'ya'yan Imam Ali da ba wanda ya san sunan shi. Masu kallon mu su riƙe wannan da ina da magana da malamai suka yi akan wannan. Malaman nan suke cewa waɗannan masu sunayen, wasu ba'alin malamai suka ce su ma suna cikin waɗanda suka yi shahada a Karbala.
Na'am.
Wasu malaman suka ƙara da cewa shi fa Muhammad al-Asgar ba faɗan Laila ba ne fa, ɗan Zarqa'u ne, wanda shi ma ya yi shahada a Karbala. Wannan ina da zan zo bahasi a kai, amma a dunkule akwai 'ya'ya guda biyu, akwai Muhammad al-Asgar, akwai Ubaidullah. Wannan a gurin 'ya'yana. Illa masu kallon mu, wannan bahasi akan ɗaya da gaske wane ne ake wa kunya Abubakar a cikinsu, wane ne ba, ai maza mu zo nan gaba. 'Ya'ya na gaba akwai Yahya, akwai Aun, waɗanda su kuma 'ya'yan Asma'u ne bintu Umaisan. Akwai Muhammad ibn Hanafiya, wanda shi kuma ɗan Khawla ne. Akwai Muhammad al-Awsat. Daga nan abin da malaman nan suka faɗa zai rinka bayyana, wanda kaga Muhammad al-Asgar da Muhammad al-Awsat da Muhammad ibn Hanafiya, wanda ka annahu ka ce Muhammad ibn Hanafiya shine Muhammad al-Akbar. Wannan kaga yana cikin laƙubban da suka janyo wani lokaci za a iya cakudawa a sunaye. Akwai Muhammad al-Awsat wanda suke cewa mahaifiyar shi ita ce Umama. Akwai ɗa namiji da shi ma malamai shi a sunan shi sun kai ruwa rana. Mai sunan shi? Malaman suna suka ce sunan shi Umar, ɗan Ummu Habib ne. Wannan wani ba'alin malaman sunna. Wani ba'alin malaman sunna suka ce la, ba fa sunan shi Umar ba fa, sunan shi Amru. Wannan yana cikin abin da shi ma aka kai ruwa rana. Saboda haka ‘ya'yana zan ce akwai wanda Imam Ali yana da ɗa, wasu malaman suna cewa sunan shi Amru, wasu malaman suna cewa sunan shi Umar, mahaifiyar shi Ummu Habib. Wani abin da yake da alaka da shi wanda zan zo bahasi yanzu, ba magana ‘ya'yana ba, bahasi akan shi kan na wajaha maganar ya zuwa ga masu kallon. Amma 'ya'yan shi mata, wannan 'ya'ya maza ne wanda in ka tattara su za ka iya cewa
To gafarta malam, za mu
sun lissafa su a 11, ba mu da gaggawa malam
11 hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai zama na cewa su malam sun ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan abin da yake da alaƙa da adadin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam.
Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Karmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Insha Allah su malam, zuwa yanzu dangane da abin da yake da alaka da adadin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam, su malam sun ambata mana mazaje bakwai da mata, afwan, mazaje sha ɗaya da kuma mata biyu.
11, eh. Yawa.
Inda afwan, mata bakwai nake so in ce, inda kowacce take da nata adadi. Sayyida Zahra tana da biyu, wata daga ciki tana da biyu, wata na da uku, wata biyu, wanda sauran suke da mazaje ɗaya ɗaya. Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, daga nan ne a iya bibiya ta malamai suka canza salon bahasin nan.
No.
Tunda abin da yake da alaƙa da maza an faɗi sunan iyayensu. Amma da aka zo maganar mata, wasu malaman sun yi ƙoƙari su ma wasu matan su faɗi sunan iyayensu, amma wasu daga cikin matan sun kasa gano su wane ne iyayensu. Amma yanzu 'ya'yana kawai zan faɗi sunayen 'ya'yan matan da malaman nan suka lissafa, banda Sayyida Zainab da Nana Ummu Kulsum, wanda su ba wani iskali, ba wani shuba, ba hasi akai ma damar ya tabbata akwai su su biyu, to 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Akwai 'yar shi mai suna Ruqayya, akwai Ummul Hasan, wannan kaga alkunya ta shigo, me sunanta na gaske? To wannan kaga wani bahasi ne. Akwai Ummu Hani, akwai Fatima, akwai Zainab as-Sughra, akwai Maimuna, akwai Nafisa, akwai Khadija, akwai Umama, akwai Ramla al-Kubra, akwai Jumana, akwai Ummu Salama, akwai Ruqayya as-Sughra, akwai Ummu Kulthum as-Sughra, akwai Ramla as-Sughra, akwai Ummul Kiram, akwai Ummu Ja'farin, sannan akwai Sukaina. Wannan su ne 'ya'ya mata da malamai suka lissafa 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. Ta yadda daga nan zai zama cewa na tattara bahasina akan 'ya'yana na gama.
Mm. Kusan muna da sha tara a nan, an haɗa da biyu kusan 21, ga maza 11.
Imam Ali alaihi yawa yawa. So saboda haka shi za mu ce 'ya'yan Imam Ali yana daga cikin waɗanda Allah ya azurta da 'ya'ya masu yawa, yana da 'ya'ya maza guda 11 da kuma waɗannan mata da muka lissafa.
Mm.
Wannan na kammala bahasina akan 'ya'yana. Yanzu zan waje da magana ya zuwa ga masu kallon.
Na.
Ni yanzu ba ina so in shiga bahasi akan cewa wace ce sunanta aka cakuɗa shi da alkunyata a nan ba. Tunda wani abu ne da kamar yanzu Jumana wasu na cewa ita ce fa Ummu Jafar fa. Kamar yadda na faɗa dama alkunya ta sa da laƙuban da ake musu yasa aka cakuɗa sunayen. Muhimmi, Imam Ali alaihi salam yana da 'ya'ya masu yawa, maza da mata. Wasu daga cikin matan nan wasu malaman sun kasa gane sunayen mahaifansu ba. Saboda haka wanda ya ɗauki adadi kaɗan zai ce ɗaya daga cikin dalilin cewa kun cakuɗa sunayen nan kun kasa gane suwa suka haifi waɗannan 'ya'ya mata da kuka lissafa. Muhimmi, ni yanzu ba shi nake so in shiga ba, tunda bahasina ba asalin tarihin Imam Ali ne da 'ya'yan shi ba. Balantana in zo in baje kolin su wane ne da gaske bincike iya nawa ina ya kai ni. La kaga yanzu ban da buƙatar wannan tunda ba dalilai zan kawo ba. Illa a nan akwai abu mai mahimmanci da na yi ishara da shi, abin da su Khatibu Baghdadi da ire-iren shi suka samar da kuma yanzu wasu suke ta rawwaja shi, cewa da gaske ne a cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam akwai Khalifa Abubakar mai suna Khalifa Abubakar, akwai mai suna Abubakarin, akwai mai suna Umar, akwai mai suna Usman.
Mai sunan Khalifa Abubakar.
Wannan bahasi na farko. Masu kallon mu, lokacin da yanzu na zo na ce a cikin 'ya'yan Imam Ali akwai mai suna Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, wannan a ƙa'idar karatu sunan shi farkon magana, ina da buƙatar in zo in tabbatar cewa eh lallai dalilai na tarihi suna tabbatar da cewa akwai su. Abu na biyu da su Khatibul Baghdadi suka yi da ire-iren shi shine suna cewa wannan sunayen da Imam Ali alaihi salam ya sa dalili ne na cewa ba fa wani saɓani tsakanin shi da Khalifa Abubakar, ba wani saɓani tsakanin shi da Khalifa Umar, ba wani saɓani tsakanin shi da Khalifa Usman. Bal ba wai babu wani saɓani ba, Imam Ali alaihi salam ya sanya waɗannan sunayen ne Saboda Khalifa Abubakar da Khalifa Umar da Khalifa Usman. Wannan wani abu ne da su Khatibul Baghdadi suka samar da ire-iren shi. Ba na cewa lallai ilalla dole shi ya fara wannan shubha din ba, da ire-iren shi saura suka ɗauka. Muhimmi wala Allah ba dole ma, saboda wani in na kama suna wani zai iya cewa to wannan da ka kira ina ya faɗa. Kawai shubhar da wasu malamai suka samar, tunda ba bahasi zan shiga ba na in kawo ina aka faɗa ba, kawai a dunkule shubhar da wasu malamai suka samar. Saboda haka kada wani ya ce min to me yasa ka ina ya faɗa ila akiril qa'ima, ko kuma ba shi ba ne ila akiril qa'ima. La, muhimmi shubhar da wasu malamai suka samar da yau ake rawajawa. A nan muna da bahasi guda biyu kamar yadda na yi ishara cewa da gaske ne akwai masu wannan sunan ko babu. Wannan shine ka'ida ta farko da za a fara. Idan an tabbatar akwai su, sannan a zo a fara bahasin to me yasa aka sa waɗannan sunaye, me yasa Imam Ali alaihi salam ya sanya sunaye. Malamai suna da mahanga guda biyu a makarantarmu. Wasu malaman kawai sun yi mu'amala da sunayen kamar yadda malaman suna suka ruwaice su da kuma ruwayoyi na tarihi da suka zo ba tare da sun bi kwakwafi ba, saboda ba su ba wannan matsalar mahimmanci ba insafi. Musamman ma da ya zama ita shubha da iskali wani lokaci a farkon al'amari zaka ga ba wanda yake tattauna ta, ba a ganin abu a matsayin matsala. Illa daga baya ne wasu suke samar da shubha din wanda zai janyo cewa malamai su ce eh to tunda akwai wannan shubha din muna da buƙatar fa mu zo mu yi bahasi. Wanda ni ma da babu shubha din kuma ba a yawo da ita a gurin mutanen mu, kila ta takaita a littafi an rubuta ta asasan, ni ba zan dan rahata ba, kawai zan zo in faɗi sunayen nan ne in wuce. Amma me yasa yanzu ni nake dan raha, musamman ma wasu littafan an fassara su da Hausa babu. Amma satin nan, cikin 'yan satin nan guda biyu, banda na yi wannan alkawarin, akwai wannan da sun tuturo min da tambaya din su, wanda yake nuna cewa wani abu ne da yanzu ka daina, ba wani abu ba ne da babu shi a kwakwalen mutanen mu ba. Wannan yasa nake tattaunawa. So muhimmi wani ba ali a malaman mu bai tattauna matsala ɗin nan ba fa. Kawai ya faɗi sunaye yadda malaman tarihi suka faɗa, ya ce an yi saɓani, ya faɗe shi a matsayin sardi na tarihi ya wuce. Wasu malaman kuma za su tsaya sun faye fashin baki fa cewa la karatun nan fa akwai buƙatar fa a duba shi tsakani da Allah ya yake. Amma asasi a duniyar karatu me ya ja wannan cece kucen ne? Shi ma bana so in shige shi ko kaɗan. Illa waƙi'iyya shine malaman sunna sun tarar da cewa a littattafan tarihinsu da littattafan hadisi da sun yarda da cewa sun inganta, akwai abin da yake nuna cewa Imam Ali ya yi saɓani da waɗannan kalifofin guda uku. Wannan ni ina maganan malamai. Wannan saɓani ne da kuma a duniyar karatu ba su isa su kore shi ba. Muna da buƙatar wasu dalilai a hannunmu da za su tabbatar da cewa saɓanin nan fa ya auku na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne, daga nan ya wuce, al'amura suka daidaita. Wannan za mu faɗi gaskiya a duniyar karatu a sunna, wannan shine kira'a ta gaske. Amma wani ya zo ya ce wai ba su yi saɓani ba, duk wani mai karatu a sunna zai ce wannan ko dai da gangan yake gaya ma mutane yana ruɗar su ne, ko kuma la wallahi ba malami ba ne, bai yi karatu ba. Shi ka ce wai ba su yi saɓani ba, ba wani a duniyar karatu da ya karanta hadisi a sunna ko a tarihi da yake korewa. Illa bahasi shine sun shirya ko ba su shirya ba. Wannan kuma ake da buƙatar a kawo dalilai. Illa wani lokaci wasu su sun san akwai a karatu an yi saɓani, amma suna so su rufe ido ko dai su ruɗe al'ummar da suke sauraron su, ko kuma su bayyana da sunan ka annahu suna ba 'yan shi'a amsa ne, wanda asalin kadiyar wallahi bai da alaka da 'yan shi'a fa. Eh, da gaske in suka tashi ba da amsa za su ce 'yan shi'a masu faɗa, wanda su kansu in suka koma littafan hadisansu to akwai fa saɓanin nan fa. Wanda na faɗa ni yanzu ba na so in ce wai ina aka yi saɓani ba, suwa suka faɗa, la duk ba ruwana da wannan. Ni kawai ina so in ba da amsa ne a dunkule. A haƙiƙanin gaskiya cece ku ce akan cewa Me yasa a sunan 'ya'yan Imam Ali akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman? Malamai sun lura da cewa dalilai da suke a hannunsu yana nuna an samu saɓani, amma suna so su ɗora al'umma akan cewa babu saɓani, ba wai bai auku ba, la, ya auku, ya riga ya wuce.
Musamman akan ka'idan cewa a kawar da kai daga abin da ya faru tsakanin magabata da suke tafiya a kanta.
Yawa. Ƙari akan wannan, wasu malaman sun sani, ɗaiɗaikun mutane, ba ɗaiɗaiku ba, musamman a can shekarun baya. Bukhari ko malaman ba kowa yake samun Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim ba. Yanzu ne yanzu ya zama ruwan dare sakamakon ci gaban zamani, kowa zai iya bawa gani. Amma a wancan zamanin zaka ga mutum ya daɗe yana malantar shi, wallahi bai taɓa ganin Bukhari ba, ko kuma bai da cikakken Sahihul Bukhari a hannun shi, balantana Sahihul Muslim. Wannan yasa malaman, musamman na yanzu masu bincike, ni ba ina cewa masu hargido ba, sun sani kadan an yi saɓani ba, amma muna da buƙatar mu fake da 'yan Shi'a, mu ce 'yan Shi'a suke cewa an yi saɓani, ba wani saɓani, ga Imam Ali ya sa sunayensu. Amma malaman gasken ba su isa su faɗi wannan ba. Wannan yasa a ƙoƙarin warware an yi saɓanin, to su nuna alaƙar Imam Ali da Khalifa Umar ta fi ƙarfi, saboda sun sani a littattafai da hadisai da suka karanta ka annahu saɓanin tsakanin Imam Ali da Khalifa Umar ya fi yawa. Wannan yasa aka zo aka ce ya aure Zainab, ruwayoyin da ba wani malamin sunna mai girmama kanshi da zai karanta su wanda zai taɓa zai imani da cewa ruwayan nan yanda kuke gaya mana Khalifa Umar yana da kima da daraja da wannan auren da kuke faɗa, zai ce wallahi ba za su taɓa haɗuwa ba. Ni ba na so kuma in shige shi. Alhamdulillah, Alwilaya sun yi shiri akai wannan, mai so ya ji ruwayoyin da menene ake faɗa akai da kwama calar da suka tattara suka jingina ma Khalifa Umar, suka jingina ma Imam Ali, wanda insafi zaka ce a ruwayoyin sun zagi Khalifa Umar a ciki, sun zagi Imam Ali alaihi salam, kuma aka ce natijar ta an zalunci ita Ummul Kulsum da ake cewa an yi auren. Amma ta yaya wannan je ka karanta, ban da wani alaka da shi ba, ba na so in shige shi. Muhimmi ne abin da nake so in ce, malaman nan su suke so su warware saɓanin da ya auku a baya, ba wai saboda 'yan Shi'a suna faɗa ba, na saboda akwai shi a littafinsu. Illa ba zai yi su ce mu al'umma akwai wannan saɓanin mun ruwaice shi ba. So akwai buƙatar a fake da 'yan Shi'a. Wannan zan faɗa saboda kawai malamai, iya ruwayar da Bukhari da Muslim suka ruwaita ta isa ta zama shaida fa cewa me ya auku bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya al'amarin ya auku. Ku tambaye su su gaya muku me ya auku tsakanin na Fatima da Khalifa Abubakar. Ba shi a Bukhari. A lokacin da suke cewa an so a yi sulhu, me yasa Imam Ali alaihi salam ya ce kar a zo da Khalifa Umar? Sun faɗa. Wannan yasa sun kai ruwa Nana. Bukhari da Muslim ya ruwaita yana cewa Imam Ali ya ce kada a zo da Khalifa Umar. Suka ce me lafazin shi? Karahiyatan li mahadar Umar. Wannan yasa bai malaman nan suka kai ruwa rana. Me yasa Bukhari da Muslim za su ruwaito su ce Imam Ali ya ce karahiyatan li mahadar Umar? Me ya auku ne? Wannan yasa malaman nan suka kai ruwa rana. Ƙarshe akwai malamin da ya yi wani bayani da yana ganin ya warware matsala da ba warware ta yi ba, insafi ba warware matsala ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaice shi. Ni na faɗa ba na so in faɗa karanta shi insafi, saboda ni ba hasina ba na so in faɗa wai an yi saɓani ko ba ba. La, muhimmi ba mu da wani alaƙa da shi insafi. La, ni ina muƙaddima ne saboda wasu suna fakewa da cewa suna jingina ma yan Shi'a. La, ba fa yan Shi'a suke cewa sun yi saɓani ba fa. Kowa inda ya ka yadda da hadisi da tarihi, to kowa yana faɗa an yi fa. La, ba hasi an warware saɓanin nan ko ba warware ba.
Na'am.
Wannan yasa akwai malamin da ya shiga sharhi, musamman duk wanda ya sharhin Bukhari da Muslim aji a duba wannan, saboda malamai bari in gaya musu nan ba hadisi. Muka je Sahihul Bukhari, ku taimaka mana, wannan hadisi mai lamba 4679. Wannan hadisin dai da yake bayanin miya uku tsakanin bayan wafatin ma'aiki kan abin da yake da alaka da Fadak. Wannan malamai in suka je suka duba za su ga wannan, sun sani malaman me nake cewa. So a cikin ruwaya din gashi nan, karahiyata mahadar Umar, wanda malamai masu sharhi sun kai ruwa rana. Ku taimaka ku ɗauke mana shi saboda in yi sauri, ba na so ya zama na kwana a wannan bahasi ɗin. Wannan Aljami'u as-Sahih ne, Sahihul Bukhari ne, bugun Darul Jil ne, Beirut, Darul Afaqul Jadida, Beirut. Littafi yana da juzu'i 8 a cikin mujalladi guda huɗu, juzu'i na 5, shafi na 153. Shi ma za ku ɗauke muna mu yi sauri mu je ya zuwa ga Sahihul Bukhari, wai Sahihul Muslim. Wannan Sahihul Muslim, akwai Sahihul Bukhari. Wannan da na karanta, wanne ne na karanta? Yawa, na Sahihul Muslim ne na nuna. Ku taimaka ku dawo muna na Sahihul Bukhari. Masu kallon mu sai haƙuri, ba na so in karanta in shiga wannan bahasin ne, Allah ya sani. Ku taimaka ku haska mana hadisi mai namba 3998, wanda shi ma ya kawo bahasin saɓanin daga Nana Aisha, ya ce karahiyatan li mahdar Umar, faqala Umar la wallahi la tadkhulu alaihim wahdaka. Wannan wani abu ne da Bukhari ya faɗa. A taimaka a ɗauke min mu tafiya zuwa ga a ina Bukhari ya ruwaito wannan. Aljami'u as-sahih al-mukhtasar Sahih al-Bukhari ne, tahqiqin Dr. Mustafa Adib ne, Kitabul Magazi ne, gazwata babu gazwata Khaybar, juz'i na 4, shafi na 1549. Ba na so wannan hadisin, duk wanda ya koma yana ishara ya zuwa ga abin da su malamai suka faɗa. Masu sharhin Sahihul Bukhari sun kai ruwa rana akan wannan hadisin fa, me yake nufi fa? Daidai sun kai ruwa rana da bayanin shi. Wannan yasa akwai malamin da ya ta'aliki mai ban mamaki, wanda ƙarshe ka annahu ka rasa san cewa me yake so ya faɗa. Me yake so ya faɗa? Ya ce karahiyata li mahdar Umar. Wannan zan karanta saboda malamai, ba saboda awamun nasu ba da ɗalibai. Ya ce li ajlil karaha li huduri Umar. Ku taimaka ku haska mana. Ya ce me yasa a ruwaya Bukhari da Muslim da suka faɗa? Ya ce li ajlil karaha li huduri Umar, ai karahiyata li yahdura Umar, li an yahdura, wa dhalika li anna hudurahu kana yujibu kathrata al mu'ataba wal mu'adala, فقصد التخفيف لئلا يفضي إلى خلاف ما قصدوه من المصافحة. فقال عمر لا والله لا تدخل عليهم وحدك لأنه توهم. Yanzu dan Allah nan ba zagin Umar ba ne, cewa Umar tawakkumi yayi, riyawa yayi abin da ba daidai ba. Annahum la yu'azzimunahu haqqat ta'zim, ba sa girmama shi haƙƙan girmamawa. Me yake cewa? Imam Ali bai girmama Umar, Khalifa Abubakar bai girmama Umar. Wa amma tawahhumuhu fala yaliqu bihim fahashahu wa hashahum min zalika. Ya gano nan za a ce ya zagi Khalifa Umar ba, sai ya ce amma wannan tawakkumin, wannan sarƙawar da Umar yayi abin da bai dace da waƙi'u ba, fahashahu, ya tsarkaka da wannan, sannan ya zarge su da haka, shi ma ya tsarkaka da wannan. Da Allah wannan warware matsala yayi ko ƙara mata matsala yayi? Me ya kawo Khalifa Umar yayi wannan tawakkumin da yake faɗa? Muhimmi ne, me nake son ce masu kallo, masu ɗarraha maudu'in 'ya'yan Imam Ali suna fakewa fa da 'yan Shi'a fa, amma fil waqi'i wa nafsil amri ba fa 'yan Shi'a suke cewa an yi saɓanin nan ba fa. Da duk wanda ya imani da hadisi da tarihi yana faɗa ai. Sawa'un al'umma malaman nan sun gaya musu ko ba su gaya musu ba, amma malaman nan sun sani. Wannan abu na farko. Saboda haka insafi kadiya wai da wasu suke kawo shubha kan 'ya'yan Imam Ali, ba fa kawai 'yan Shi'a suke so su ba raddi ba ne fa. La, ka annahu suna so su ce saɓanin da malamanmu suka ruwaita al'amari ya gyaru, al'amura sun wuce. Wannan yasa daga baya Imam Ali alaihi salam ya zo ya sa wannan sunaye. In kila akwai wani abu shine in ɗan Shi'a ya zo ya ce wannan saɓanin bai fi ƙare ba, to a wannan lokacin ne za a ce la, ya ƙare, dalilanmu na ciki akwai kaza da kaza. Wani abu na farko da na faɗa, ni ina so in ce ma masu yin shufa ɗin su sake lissafin shufa ɗinsu, cewa suna da buƙatar su sake lissafa yadda suke kawo ta. Amma abin da yake da alaƙa da 'ya'yan nan, na faɗa a makarantarmu, musamman waɗanda suka tsaya suka bi kwakwafin al'amari, abin da suke cewa tsakani da Allah ne za mu yi bincike na karatu ne fa, to ba wani dalili mai tabbatar da cewa a cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam akwai mai suna Abubakar. Ba kuma wai muna cewa kila saboda ya yi faɗa da Khalifa Abubakar ba, la.
Ko saboda sun samu saɓani ba kamar yadda malamansu suka ambata.
Yawa ba ko ba sun samu saɓani ba, shi duk ku tattare Duk ku tattare saɓanin nan, an yi faɗa ko ba a yi ba, duk ku aje shi. Ba abin da ya uku wannan a bisa fardi ya da gaske ne a 'ya'yan shi, a daidai da abubuwan da malaman sunna suka faɗa, akwai mai suna Abubakar ko babu? Ba ruwanmu da an yi saɓani ko ba a yi ba, da gaske ne akwai mai wannan sunan. Malamai suke cewa la wallahi babu fa mai wannan suna ɗin fa. Ƙarshen tika tik in akwai shi, a ce akwai mai alkunya Abubakar. Bal malaman nan suka yi sama suka ce ita kanta wannan alkunya ɗin akwai falauje a cikin naɗi ba. Babban abin da yake nuna ma, suka ce je ka binciki duk wanda ya magana akan 'ya'yan Imam Ali ya kawo akwai sunan Abubakarin, ka tambaye shi wane ne Abubakarin ɗin nan. Gungu na farko suka ce Muhammad al-Asgar ne khalifa abu mai sunan Khalifa Abubakar. Wanda yake nuna sunan shi mai sunan shi Muhammad al-Asgar, ba wai sunan shi Abubakarin ba, illa alkunya aka sami shi. Amma me sunan shi? Sunan shi Muhammad al-Asgar. Wasu malaman suka ce la wallahi ba Muhammad al-Asgar ba ne, Abdullah ne. Wasu suka ce la ba Abdullah ba ne, Ubaidullah ne. Abul Faraj al-Isfahani ya zo ya ce ba wanda ya san wane ne sunan shi. Shi dan Allah dan Annabi, da gaske idan a ce Imam Ali alaihi salam ya sa shi, malaman nan ya aka yi suka kasa gane bidabbi wane ne mai wannan sunan? Shi tambaya farko da malaman nan suka fara cewa wannan yana nuna cewa ba wani abu ne da akwai lauje fa a cikin nadi ba. A ƙarshe sunan shi ne Abubakarin ko alkunya shi ne? Wasu suna cewa alkunya ce, amma sunan shi Muhammad al-Asgar. Wasu na cewa la sunan shi Abdullah ne ba, wasu na cewa Ubaidullah, wasu Abul Faraj al-Isfahani ya ce babu wanda ya san sunan shi. Ƙarshe wani mutum ne da ba a san sunan shi ba yake da alkunya menene akan wannan ra'ayi din. So wannan kaga a zo a tada shi da sunan fauda da dajja ba bai buƙatar wannan insafi. Wani abu ne da bai buƙatar wannan. Wannan ina kawo mahangar waɗanda suka tsaya suka bi kwakwafi shi wallahi a duba fa. Saboda haka yanzu wani zai ce su me suke so su ce, ma damar ka yi imani da akwai shi, to kai kake da buƙatar yanzu a karance ka tabbatar da shi ba, saboda kai kake cewa akwai mai wannan sunan. Sannan karatu na Allah da Annabi ba wai ka ɗauka littafi ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu ka ce gashi an faɗa ba. La, duk wanda ya yi magana a kan shi tattara su guri ɗaya ka haɗa su ka zo ka yi mana fashin baƙin tabbatar da shi da kuma dalili na yankan shakku. Kamar yadda su sun yi wannan fashin bakin cewa fa akwai lauje a cikin naɗi, sun kawo dalili. Akwai malamin da ma akan waɗannan sunayen littafi da ya rubuta cewa wala ku je ku sake karatun nan fa, a kakkaɓe shi fa da a duba shi da kyau fa. Wannan ni ba na so in shiga bahasin shi ba. Amma abin da yake da alaƙa da cewa eh da gaske akwai mai suna Umar, masu wannan mahanga suke cewa ba fa sunan shi Khalifa, ba sunan shi Umar ba. Afuwan, tuntuɓen harshe ne na cewa Khalifa Umar. Ba fa sunan shi Umar ba, fa sunan shi Amru fa. Wannan yasa wanda ya yadda sunan shi Amru, to za ka tarar da cewa ya a koma makaratu suke cewa akwai magabata da suka ce Imam Ali yana da suna Amru, yana da ɗa mai suna Amru. Wannan yasa Zahabi ya fahimci karatun, ya dage akan cewa la wallahi ba sunan shi Amru ba, sunan shi wane ne? Umar. Ba wani Imam Ali bai da wani ɗa mai suna Amru. Wannan yasa malaman nan suke cewa shi kan shi dagewa Zahabi ya lura da cewa fa Amru ɗin nan shi ne fa wanda ake kira da Umar ba. Wannan yasa malaman nan sun kawo dalilansu wanda a cikin littafin da suka rubuta. Ɗaya daga ciki suka ce mu je mu koma ma malaman sunna, ka daina maganar malaman shi'a. Marubucin al-Musannaf Ibn Abi Shayba ya ruwaitar da ruwaya daga Amru dan Ali alaihi salam a gurin da yake bayanin wane ne na farko wanda aka binne a Baqi'a. Bukhari, Imam al-Bukhari a cikin littafin shi at-Tarikhul Kabir, shi ma ya ruwaita, ya fitar da ruwaya, ya fitar da magana da zance akan wane ne, akan Amru. Bukhari ya kawo masu ra'ayin nan sun kawo gurare ya kai guda huɗu zuwa guda biyar da Bukhari ya ce akwai menene Sunan shi fa Amru ne fa. Ba wai ya ƙayasa ya ce wannan sunan shi Amru ne ba Umar ba. La, shi ya ruwaito ya ce Amru ɗan Ali ya faɗa. A nan suka shiga kawo tattara duk wani malami, su Imamu Tirmizi, su Abul Faraja al-Isfahani, da duk wani malami a duniya sunna da ya kira shi da Amru, cewa Imam Ali yana da ɗa Amru. Wannan yasa Zahabi ya fahimci karatu. Wannan yasa yake cewa ban mu san a cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam akwai mai suna Amru ba. Zahabi, Tirmizi wani abu ne kawai ya kawo bakon saniyar ware ce, wani bakon shazan al'amari ne.
Ra'ayin shi a wannan matsala.
Ra'ayin shi. Saboda shi Imamu Tirmizi ya ce Amru dan Imam Ali. Wannan yasa malaman nan suke cewa ba iya Tirmizi ba ne, kafin shi akwai malamai masu yawa.
Ko gafarta malam, wala Allah bai su lura da wawun ɗin da ke kan wannan ra'un ɗin ba.
Wannan yana cikin abin da su masu cewa karatun nan a sake duba shi a ƙarshe Amru ne ko Umar, saboda Umar da Amru a al'adance ana cakuɗa su. Wannan yasa suka shiga cewa bari mu kawo muku misalsalan sunayen Amru da malamai suka mai da shi Umar a karatu. So da suka yi magana su a sannan suke ce insafi ba wai mu yanzu ka daina ba hasan an yi rigima ko ba a yi ba. La sabbital arsh, yanzu ka aje maganar rigima an yi ko ba a yi ba, ba ruwan mu da shi. Kamar yadda na faɗa, ni ba ruwa na da shi. La, da gaske ne sunan shi Umar ne ko sunan shi Amru ne? Malaman nan da suka faɗa sun kawo malamai sun kai guda 10 da suka faɗa akwai Amru ɗan Ali. Mai bambanci tsakanin Amru ɗan Ali da wannan Umar ɗin? Mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne? Suke cewa in ka bi diddigin al'amari za ka gano wannan dai da ake kira Umar ɗin shi ne dai waɗancan malaman suke kira da Amru. A ƙarshe sunan shi menene? Amru ne ko sunan shi Umar ne? Na wanda lokaci za ka ga masu cewa akwai shi ka annahu wani musallamat ne a duniyar karatu. La malance, ka sake duba karatun nan. Ni ba wai na cewa dan la ilallah waɗannan abin da suka faɗa haka ne. La, ni yanzu ni ba shi ba, ni na faɗa kawai yanzu ni ina naƙaltowa ne yanzu, ba saboda in ina so in ce eh haka ne. Ina da buƙatar in zo in yi fashin bakin da suke, duk da yake guraren da suka kawo cewa an kira shi Amru, na koma in gani da gaske wayanda suka faɗa ɗan Amru malaman nan suka kira shi. Da za ka ga wallahi da gaske ne. Ruwayoyin nan cewa suke Amru ɗan Ali ya ce ba. Wannan yasa yanzu masu tasihin littafi wani ya zo zai ce mai asalin rubutu kuskure ya yi, wawun ya ƙara wawu ne, amma sunan shi menene? Umar ne ba Amru ba ne. Wannan bahasi da suke da alaka da wannan. Wannan yasa ƙarshe malaman nan suke cewa sun kai ga natijar cewa la wallahi bahasin nan fa a zo a yi shi na Allah da Annabi ba, ba a karanta karatun nan da kyau ba fa, akwai lauje a cikin nan. Malamai kashi na biyu.
Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su ɗora a wannan gaba ɗin ta ra'ayin
Wannan maudu'in ban so ya canye mai lokaci ba.
Insha Allah idan ba mu samu abin nan ba sai zan su malam su ɗora.
Insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan abin da yake da alaƙa da 'ya'yan Imam Ali alaihi salam da kuma adadinsu da saɓani ko kuma mu ce ra'ayin malamai akan adadinsu da kuma wato shubuha da ake ɗarahawa dangane da al'amarin cewa Imam Ali alaihi salam ya sanya ma wasu daga cikin 'ya'yan shi sunan khalifa na ɗaya, wato sahabi Abubakar, da kuma khalifa na biyu sahabi Umar, da khalifa na uku wato sahabi Usman. Ya sanya ma 'ya'yan shi sunayen waɗannan khalifofi ɗin guda uku. Menene haƙiƙan abin da ya faru ko kuma menene ra'ayin malamai akan ita wannan matsala ɗin? Wannan shine maudu'in da muke tattaunawa tare da su malam muka ce hutun rabin lokaci. Kamun su malam su ɗora mana, wannan lokaci ne naku na karɓan kiraye-kirayenku da kuma karɓan saƙonninku ta kafafen sadarwa. Muna fatan samun kiraye-kirayenku insha Allah da kuma saƙonninku a kafafenmu na sadarwa. Gafarta malam, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, kamar yadda na faɗa, ni ba ina so ya zama na ya fashin na bijiro da matsala ɗin ba ne, bijiro wadda zan kawo dalilai in kai ga natija. La, bai da alaƙa da maudu'i na, illa takrimi ne ga 'ya'yana Da insafi ƙarfafa su yana nuna in faɗa, amma faɗa kuma ba zai yi in faɗa ba ba tare da na yi ta'aliki ba. So dole ne in yi ta'aliki ɗin nan. Wannan yasa duk waɗanda na san akwai cece kuce a dunkule na yi ta'aliki. Wannan na fara har akan 'ya'yan da ake cewa na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malamai na gaba suke cewa duk muƙaddara cewa da gaske ne wannan dai sunayen yadda aka faɗe su haka ne. Masu tada shubha ɗin nan me suke so su kafa hujja da shi? Suna cewa Imam Ali alaihi salam ya sanya ne kawai saboda yana soyayya da su. Shi wa ya gaya muku wannan? Idan kuna da wata magana a gurin Imam Ali da ya faɗa, ko da a littafanku ne, a littafanmu ya tabbata cewa Imam Ali da kanshi ya faɗa na sanya waɗannan sunayen ne saboda waɗanda suka gabata. Wannan sai ku kawo mana su abin da suke cewa ma da ba Imam Ali ya gaya muku dalilin da ya sa wannan sunan ba, to ku ta ina kuka samu shi ne? Mujarradin ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman, sai ya zama waɗancan yake nufi. Akwai wani a duniyan nan da yake faɗar wannan magana ɗin? Ma damar ba wanda ya sa ya faɗa ba, ta ina za a gane wannan?
E, gafarta malam, wala Allah a nan za a yi ishara da nuni cewa Imam Ali alaihi salam idan yana da mahangar da wala Allah suke rayawa 'yan Shi'a suna da ita dangane da su waɗannan sahabbai guda uku, ko kuma akwai saɓani da tabirin ko kamar yadda malamai suka ambata da rashin jituwa tsakanin Imam Ali alaihi salam da su, to ba zai iya sanya waɗannan sunaye ba, domin wanda kake da saɓani da shi da rashin jituwa ba za ka sanya ma 'ya'yanka sunan shi ba. Babban dalilin da suke kafa wala Allah shine wannan istintaji din ko kuma muƙayasa din.
Lawala wannan shi waƙe ai baya taimakon shi. Wannan yana cikin dalilan da waɗannan za su kawo cewa na farko in kun ce wannan dalilin yasa Imam Ali ya faɗa, ma damar bai faɗa ba suka kawo irin wannan abinda suke cewa ba hujja ba ne. Yanzu misali Usman, A duniyar ka har a duniyar masu hankali.
A duniyan karatu.
Yanzu Usman, abinda suke cewa musamman a littattafai akwai malaman da sun ruwaita Imam Ali da kanshi ya faɗi me yasa ya sa Usman fa. Wani yasa malaman da suka yi bahasi ba su yi magana akan Usman ɗin ba, saboda Imam Ali da kanshi ya faɗi saboda sahabin da yasa ya sa wannan suna. Saboda su malaman nan me suke cewa? Na farko sunayen shi suna fa bai zama dalili dan an sa shi ya zama cewa wai kana da saɓani da mutum ko rashin saɓani. Ɗaya daga cikin misalin da suka ba, suka ce mutum nawa ne za ka tarar yana da wani suna mai kima da daraja amma kai ba ka son shi saboda ya zalunce ka. Suka ce zai iya yiwuwa a samu wani Muhammad ya zalunci wasu. Shi kenan ba za su samu Muhammad ba saboda wani Muhammad mai suna Muhammad suna da saɓani da shi. Me yasa? Saboda Muhammad suna ne mai kyau. Ali ya zalunce su, shi kenan ba za su sa Ali ba saboda Ali suna da wani Ali ya zo ya zalunce su. Shi bahasi abin da suke cewa mutum shi wannan sunan iya na waɗannan ne. Mutum nawa ne a cikin sahabbai masu irin wannan suna? Sannan ko da mu kaddara iya nasu ne, wani lokaci kana sa suna ne ka kalli fuskan kyan shi da rashin kyan shi. Ba da kila dan mujarradin mai irin wannan sunan ya zalunce ka ba, alhali suna ne mai kyau, sai ka ce tunda yana da matsala da shi ba zan sa sunan shi ba. Babban dalilin su na gaba suka ce shi wa ya gaya muku masu wannan lissafin suna so su nuna saɓanin Imam Ali da su saɓani ne na shaksu fa, kamar ni ina da matsala da mai wannan suna. Wanda ko a littattafan ku ba wanda yake cewa Imam Ali yana da matsala da su irin wannan da kuke sawarawa, wanda ba zai sa sunan su ba. Wannan yasa da aka zo zaɓar Khalifa Usman aka ce zai a zaɓe shi da sharaɗi zai aiki da sunna Abubakar da sunna Umar, ya ce bai yarda ba. Ba saboda yana da matsala da Khalifa Abubakar a matsayin shi na Abubakar ba, ko yana da matsala da Umar a matsayin shi na Umar ba, la sunnan su ce bai yarda ya aiki da ita ba. Wannan kuma wannan duka malamai sun ruwaita. So shi mai mushkila shi wani lokaci akwai wani abu da yake cikin kwakwalwar awamun nasi. Wani lokaci malamai suna irin wannan tunanin. Yanzu Malam Shamsu, ina da matsala da kai a duniyar karatu, ka'ida na hukunta in yi matsala da kai ba saboda kana Shamsu Abdullah ba, ba saboda kana da halitta kaza ba, la kila wata mahanga kake da ita ni ban yadda da ita ba. Wannan yasa a malamai duk wanda ka ji in yana rigima da mutum yana shigowa da halittar mutum, Da familin mutum a cikin rigimar shi, ka tabbata wannan ya aje karatu ko da ko malami ne. Saboda me a sashen rigimar shi da shi? Saboda halitta shi? Saboda sunan shi? La, mahanga yake da ita. Ƙarshe duk kowa abin da kuka rubuta mahanga ce suke da ita wace Imam Ali alaihi salam bai yadda ba. Wanda yasa su malaman sunna suke cewa Imam Ali me yasa ya ce ba zai tafi akan sunnar su ba? Saboda yana ganin yana da cikakken yanci shi ma abin da ya fahimta addini ya tafi akan shi. Me yasa za a ce ya bi fahimtar su?
Kan asasin dalilan da yake da su yankaki.
Akan dalilan da yake da su mana. Balantana ma in muka yi sama za mu ce babu madinatul ilmi ne. Alhaqqu ma Ali, Ali ma alquran ya fi su dalilai masu yawa da kowa ya faɗa. Me yasa za a ce ya bi ra'ayinsu? So Imam Ali alaihi salam saɓani da yake da su ba saɓani ne da saboda sunayensu ba. Wannan yasa kuma kowa ya faɗa in matsala ta uku suna kiran shi ya zo ya warware. Yana zuwa ne ya warware saboda baya da matsala da su? La, ba bai da wani alaka da wannan. Saboda shi a duniyar masu hankali ba ka faɗa da mutum a matsayin shi na wane shi saboda yana wane ba. Balantana har ka zo ka ce zan sa sunan shi ko ban sa sunan shi ba. Wannan sai a duniyar mahaukata insafi. Ina magana a duniyar Imam Ali ya girmi wannan.
Musamman mutum irin Imam Ali alaihi salam.
Saɓanin da duk malaman nan suka faɗa ya auku a karatu, ba wanda yake cewa yana da saɓani ne da Khalifa Abubakar a matsayin shi na Abubakar. La, ƙarshe a ce fahimta yake da ita, Imam Ali bai yadda da ita ba. To shi ya kawo kuma ya rigima ya ce ba zai sa sunan shi ba. Dan Allah dan Annabi, a duniyar masu hankali. Sai ko kuma shi ya kawo in ya sa sunan shi wannan yana nuna yadda da fahimta mahangar shi da fahimtar shi. La, bai da wani alaka da juna, ba su da wani alaka. Yanzu muna da shugabanni da ake da su a gurarenmu da mutane suke wayo Allah sun zalunce su. Za ka ga wani ya zo yana da irin wannan sunan fa, amma shi kenan kawai dan an yi wani shugaba mai suna Muhammadu ya zalunce ka, kace a tafi ba za ka ƙara sa Muhammadu ba. Me alaka shi da ya zalunce ka da sunan shi na Muhammad? Bai da wani alaka. Me alaka shi dan Allah dan Annabi? Akwai wani yanzu a cikin mutanenmu da yake wannan tunanin, saboda Muhammadu ya zalunce ni ba za a sa suna Muhammad ba? Me alakan Muhammad da wanda ya zalunce mutum ne?
Gafarta malam, ba yana ƙoƙarin karewa ba, Yawa, amma gafarta malam, wani lokaci kila abin da yake a urfi na mutane, idan muka kalli mukan wala Allah da muka yi imani da makaranta ta iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kila da za a tambayi mutum me yasa ya sa sunan Imam Ali alaihi salam ko ɗaya daga cikin a'imma alaihi salam, zai ci wala Allah saboda yana son wannan imami ne alaihi salam shi yasa ya sanya wannan.
Eh, ka yana da kyau ka kare mana malam Shamsu.
Kila masu irin wannan mahangan kila su dogara da wannan cewa wala Allah Imam Ali alaihi salam yana nuna soyayya shi ne wala Allah zuwa gare su shi yasa ya sai wannan, kamar yadda mu ma muke, eh.
La shi wannan ma damar kai ma ka faɗa in an tambaye mu. Eh, ka faɗa sai an tambaye mu. Su sun tambaye Imam Ali ne?
La.
Yawa, shi ne bahasi shi ma maganar su. Yanzu mutum nawa ne yanzu yake sa sunayen yan Shi'a a guraren mu? Kawai sunan ya yi mishi, yana da daɗi. Wani layi yana sa shi saboda yana da ma'ana. Mutum nawa yanzu yake sa sunaye saboda akwai yan sunan da suna da waɗannan sunayen a imma ba, amma ba suna kallon su irin yadda muke kallon suna a imma ba. Yanzu barin baka misali, ɗaya daga cikin dalilan da suka kawo. Yanzu a guraren mu ba a sa Usman a ƙasar Hausa.
Ana sa.
In ka tambayi ƙasa Hausa saboda Khalifa Usman kuka sa, mafi yawa za su ce mala wala mu saboda Shehu Usman dan Fodiyo muka sa fa. Amma suna gaba da Khalifa Usman ne? La, ba sa gaba da shi. Shi ma damar mutum ba shi ya faɗa me yasa ya sa suna ba, kai ba ka isa ka yanke mishi hukuncin me yasa ba fa. So abin da malaman nan suke, saboda suna bai nuna ƙiyayya, bai nuna soyayya. Allahumma illa sai in shi wanda ya sa suna ya yi mu'amala da shi mu'amalar da take nuna ya sanya shi ne saboda soyayya. Wannan yasa yanzu ƙasar Hausa za ka ga an sa akwai Muhammad Awwal, akwai Thani, akwai Salisu. Kana ganin yadda wanda ya jera su ka san me yasa ya sa su. Alaƙa shi ne da ma'aiki. Wannan yasa yana da buƙatar ya tasawa har zuwa menene ashiru. Bare ma kuma wanda ya sa shi da kanshi yana faɗa cewa fa ga dalilin da yasa nake sa ya da gaske. Amma ma damar mutum ba faɗa yayi ba, kuma suna ne da sunayen nan akwai su a musulunci. So baka isa ka nuna cewa saboda shi ba. Yanzu misali Salmanu, mutum nawa yake sa Salmanu? Amma yanzu in ka tambayi dan Shi'a me yasa ka sa Salmanu, ya bambanta da me yasa dan sunna ya sa Salmanu ba. Zo Ali, in ka tambayi mutum dan sunna me yasa ya sa Ali, ya bambanta da dan Shi'a in ya sa Ali me yasa ya sa Ali. Shi suna za ka iya kallon shi ta fuska ne mabambanta ka sa ma yaron ka shi fa. So su malaman nan me suke so su ce? Shi in muka kalli suna a matsayin suna fa, ma damar suna ne da ya tabbata a addini akwai shi.
To wanda ya sa shi fa baka isa kai riko da shi ka ce dalili ne yana soyayya da wanda mai asalin sunan ba. Wannan balantana ma akwai buƙatar a zo a yi bahasi su wane ne masu wannan asalin sunan, tunda sahabbai suna da yawa masu wannan sunan. Wa aka fara sa mashi? Sannan wa ya sa shi? Idan suna ne na Larabawa, to me alaƙa shi don wani ya sa ka jingina shi da wannan na farko? So shi abin da malamai suke cewa su masu wannan mahanga shi duk kuma aje akwai su ko babu, yanzu mu yi fardin akwai su. Wa ya ce mujarradin sa suna yana nuna ƙiyayya ko soyayya da me irin wannan suna? Eh, ka ce eh wannan sunan tun da ya sa shi yana son shi, wannan daban ne. Amma saboda wane ya sa shi yana son wane ne? Yanzu kamar ka zo ka ce wannan sunan shi Muhammadu, sai wani ya zo ya ce akwai wani shugaba da aka yi a gurin wala wane saboda shi ya sa Muhammad ɗin nan. La wala ne. Aka zo ka tambaye shi me yasa. Yanzu kamar Yusuf da ake sa a ƙasar Hausa da yawa ana sa Yusuf ba fa saboda Annabi Yusuf ba ne ba. Wani yasa Bahaushe me yake ce mai Hamdani? Wani yana nuna ma wani malami ne aka yi dan Hamadan ba Irani wanda shi yasa suke sa Yusuf din ba saboda Annabi Yusuf ba. Yanzu ka zo ka kalli Asma'u a guraren mu, ana ce mata Nana ko Nanuwa. In ka tambayi Bahaushe me yasa yasa, zai ce wala shi ba saboda Asma'un farko yasa ba, saboda Asma'u ɗaya Shehu Usmanu yasa. So shi mujar amma asali sunanta ne? La, ba sunanta ba ne. Amma dai ni da na sa a ƙasar Hausa saboda wa na sa? Saboda Nana Asma'u. So su malaman nan me suke so su ce? Mujarradin Imam Ali ya sa wannan sunayen, kuna da buƙatar dalili daga bakin Imam Ali mai nuna ya sa su saboda waɗancan ne. Wannan kuma bai da wani alaƙa da ana gaba ko ba a gaba, ana faɗa ko ba a faɗa, an shirya ko ba a shirya, duk bai da alaƙa da wannan. Mujarradan akwai wanda ya fara yake da suna, ko da shi aka fara sama, aka wayi gari a kwana a tashi fa wani zai shaƙo da wani da shi yasa ya sa sunan fa. Kamar misalin da na buga, Bahaushe yana sa Usman, amma ba saboda Khalifa Usman ba, saboda Shehu Dan Fodiyo. Wannan yana nuna Bahaushe gaba yake da ƙiya da Khalifa Usman? Zai ce la. Yanzu misali a ƙasashen Larabawa ko ƙasashen sauran al'umman musulmi, in suka zo suka rinka ganin ana cewa Shehu Shehu, za su ce Allah sarki Bahaushe saboda tsananin soyayya da yake wa Khalifa Usman baya ma kiran sunan shi, Shehu yake kiran shi da shi. Me za mu ce musu balancin su? Wallahi Bahaushe zai ce muna son Khalifa Usman, amma bu wallahi ba saboda shi muke cewa Shehu ba. Saboda wa? Saboda Shehu Dan Fodiyo. Asma'u Nana muke ce mata, yana nufin menene? Sayyida. Wani ya ce Allah sarki saboda tsananin soyayyar da suke wa diyar Khalifa Abubakar Asma'u, wannan suna mu'amala da ita ya mafi mu'amala Aisha. Bahaushe me zai ce? Wallahi wallahi ina son wacce, amma fa ni ba saboda ita na sa wannan sunan ba fa. So shi suna bima huwa huwa, dan akwai mai irin wannan sunan, ma damar ba wanda ya sa sunan ya faɗa ba, to ba ka isa ka yanke mai hukunci ka ce shi ya sa shi ba fa.
To kuma ba mu da wasu dalilai a hannu na tarihi da ke tabbatar Imam Ali alaihi salam kansu Ya ambata dalilan.
Da akwai su ai da kaji suna da akwai su ai da sun faɗe su. Da akwai su Da kaji suna faɗa. Kawai rajama ce a gaibi fa. Kawai haka kwakwalwarsu ta sawwara musu. Rajama ce a gaibi. Kuma har a duniyar masu hankali mujarradin wani ya sa suna, na buga misalin Usmanu da muke sa a gurarenmu, za ka ji Shehu ake ce mishi, wanda yake nuna ba saboda Khalifa Usman ba ne fa. Ba kuma mutanen ƙasa Hausa suna da matsala da Khalifa Usman, lala, suna ƙiye da shi, lala, suna da saɓani da lala. Wannan yasa sahabban a'imma ɗin ai akwai masu wannan sunayen fa. Ko rana ɗaya a'imma ɗin nan ba su taɓa cewa ku je ku cire waɗannan sunayen ba. La ba shi ba rigima ce ta suna ko mutum ba. In ma Imam Ali yana ganin wasu abubuwan da aka yi ba daidai ba ne, ba saboda sunayensu ba ne, shi asalin aiki da mahangarsu ce yake da matsala da ita. So kuma sai ya yi saraya ya tafi rigima da suna, dan Allah dan Annabi.
Wanda hatta muka koma bahasin Balle Imam Ali alaihi salam.
Ko mu ba ma yan haka mala mala. Balantana so da yawa yanzu zaka ga wani a gida, yanzu gidanmu mahaifina sunan shi Umar, wannan yasa a gidanmu ƴaƴan shi bai sa Umar ba, amma bayan ya tafi wasu suka zo suka sa Umar. In ka tambaye su me yasa za su, shi yasa zaka ji Abba ake ce ba mu da su, mutum nawa ake kira da Abba? In ka bi diddigi ba mai wannan sunan. In ka tambaye su me yasa ka sa, har su ce wala sunan babanmu muka sa mana. Ya ba a yin haka. Wannan yana nuna saboda Khalifa Umar suka sa shi ko suna rigima da Khalifa Umar. Ba su da wani suna ko ne su ko kusa ba ya nuna wannan ba. Ba suna cewa Khalifa Umar bai da kima bai da daraja ba, amma su da suka sa saboda Umar menene baban su da ya haife su.
Muna da su, masha Allahu, ga sunan a cikin ƙasa Hausa. Malaman nan ni ban san me yasa suke so su yi wasa da kwakwalen mutane ba. Yaushe sa suna ya taɓa zama rigima a irin wannan? Dan Allah dan Annabi. Yanzu malami nawa ne da akwai Ali a gidan shi, shi kenan ya zama dan Shi'a? Wani ma za ka ga wala ba saboda Imam Ali ya sa sunan ba. Za akwai wani Ali ne da yake girma shi, kuma musamman ma yan uwanmu yan ɗariƙa, za ka ga shi yasa za ka ga wani lokaci laƙubban malaman ake kiran mutane. Yanzu kamar Yusuf, tun da na taso a unguwanmu da yawa dattijai Hamdani suke kira na. Me ya alaƙa Annabi Yusuf da Yusuf al-Hamadani ne? Dan Allah dan Annabi. La, ba su da wani alaƙa. Amma za ka ga Bahaushe yana da menene? Yana da su. Kuma wani lokaci mahaifin da ya sa shi fa ba fa saboda Annabi Yusuf ya sa ba fa. Saboda wane ne? Hamdani, Hamedani, dan Hamedan ne. Shi yasa ya sa shi. Ta inda yanzu za ka so musu ka ce wallahi sunan wannan sunan Iraniyawa ne, ba Iraniya ne kuke sama ƴaƴanku suna, ba sunan Annabi Yusuf ba. Da yanzu rigima ta sake kaccafewa. Amma akwai shi Yusuf al-Hamadani, shi yasa Hamdani Bahaushe yake cewa. Annabi Yusuf yana nan, amma kuma saboda Yusuf al-Hamadani suka zo suka samu menene? Sunan su. So muhimmi, malaman nan me suke so su ce? Shi suna fa nesa ko a kusa fa baya nuna ƙiyayya ko gaba ba. Eh, da gaske, tunda Imam Ali alaihi salam ya sa wannan sunayen, wannan a fardin ya sa, wannan yana nuna sunaye ne na addini masu kyau da za a iya sawa. Kar ka daɗa, kar ka ƙara, natijar da za ka kai. Amma ya sa ne saboda wane da wane da wane, kana da buƙatar Imam Ali da kanshi ya gaya ma. In ka ce kai haka ne, a ina Imam Ali alaihi salam ya faɗi wannan? Kada an ba wani wanda zai ce saɓanin su da Imam Ali saɓani ne, shi saboda yana Ali, wannan saboda yana Abubakar, wannan yana Umar, yana da Usman. Sun girme wannan hisabi. Ko kai yanzu mai hankali ba za ka yi rigima da mutum ba saboda sunan shi. Sannan ba wani mai hankali da yake rigima da wani da duk yanda ya yi mishi sai ya ɗauko wannan rigima ya ɗora ma sunan shi. Ma damar sunan shi suna ne mai kyau, me yasa za ka ɗora ma sunan shi ne? Me alaƙa shi da sunan shi? Su malaman nan abin da suke so su ce, shi su mujarradin sa suna fa, ma damar suna ne mai kyau akwai shi a musulunci, to baya nuna cewa wai duk mai wannan sunan Imam Ali alaihi salam saboda shi yasa. Me bab Usman yanzu, Usman nawa ne a cikin sahabbai? Na wani malami ya ce har ma aiki cikin waɗanda ya raina akwai masu suna Umar. Me yasa ba ku ce saboda shi Imam Ali ya sa ba? To me yasa kawai kwakwalwar ku ta tafi a can? Imam Ali ne ya gaya muku, alhamdulillah. Imam Ali da kanshi ya faɗa, kamar Usman. Imam Ali ya faɗa cewa me yasa ya sa Usman. So shi muhimmi abin da malaman nan suke cewa, mu muƙaddara akwai su. Shi fa hujjar da kuke so ku kafa fa, ma damar ba Imam Ali ya faɗa ba fa, to hujja ce da ba ta da kima da ta da daraja a karatu. Kamar yadda yanzu misali ɗan Shi'a ya ce babu su kuma Imam Ali ya kisa su saboda yana da gaba da su. Misali, shi ma wannan magana ce a saman iska. Imam Ali ne ya gaya ma haka? Duk suna mai kyau a duniya sai ka sa shi. Shi rashin sa suna yana nuna kana gaba da shi. Yanzu sunaye masu nawa, masu gima, masu daraja ne nawa ba mu sa ba. Wani gidan shi har a ƙari ya haihu ya gama ba Muhammadu a ciki. Shi ne yana gaba da manzon Allah ne? La, ana cewa Muhammad zaka ji a ce sallallahu alaihi wasallam. In dan Shi'a ne zai salati amma ƴaƴan shi ba Muhammad, gaba yake da manzon Allah. Wa ya ce shi ya kaddara Imam Ali bai sa ba, bai sa ba ne saboda yana gaba da su? La, shi ma ba Imam Ali ya gaya ma ba, baka da wani dalili ba. Yawan muhimmi ne abin da nake so in ce. Shi wannan a gurguje, ni ba ina so yanzu in baje koli ba ne miya auku ba ne, la. Tambaya ce da aka yi insafi ta kariman ga 'ya'yana, ya kamata in ba da amsa. Masu kallon mu kuma na sani da yawa akwai masu wannan tambaya. Wannan shubha ɗin da ake yawo da ita, ni ma ba an sa na ba da ba fa. Ni ina so in ce kuna da buƙatar ku, mu kun ga yadda muke kallonta malamanmu. In kuna so ku ɗauke ta a matsayin dalili da hujja, to ku yi mata irin wannan kallon, ku warware tambayoyin da muke da su, sannan ku bijiro da ita a matsayin menene? Hujja. In kuka yi haka ta sai daga ciki ku zo ku gaya mana Imam Ali ne ya gaya muku me yasa ya sa su.
Na'am.
Ba ku da shi. Ba wai a namu littafi ba, har ana ku ba ku da shi. Da akwai shi ko malaman nan da tuntuni sun faɗa, Imam Ali ma da kanshi ya faɗa. So muhimmi abin da yake da alaka da wannan mujaddadan na faɗa, wala Allah wani mai kallo zai ce Ka annahu judu kana cewa an yi saɓani, Imam Ali yana da matsala da su. Zan ce ma ni fa na faɗa duk ban da wani alaƙa da wannan ba. Ni ban da alaƙa da wannan. Bahasi na ba shine sun yi saɓani ko ba su yi saɓani ba. Ni ban da wani alaƙa da shi. Kamar yadda shi ma masu tambaya ba ruwansu da saɓani da an yi saɓani. La muhimmi su wane ne 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. Illa me yasa na yi magana? Wala Allah yanzu in na zo na ce Amru ban ce Umar ba, wani zai ce ka gan shi ƙiyayya yake da Umar, shi yasa ake cewa Umar. In na ce Umar zai ce gashi nan shi ma da kanshi ya faɗa ya ce Imam Ali ya sa suna Umar saboda Khalifa Umar. Na Maulana shi bai wannan bai da alaƙa da shi, kuma muna da misalsalan shi a rayuwar mu ta yau kullum. Mai yawan gaskan gaske.
Da yake lokaci ya riga ya mana
To masu kallon mu su yi haƙuri, kuma afuwan ba kuma wala Allah ba ina cewa kuma gobe wata shubha ta zo ba, la ba kuma wata shubha ta zo ba karɓa zan yi ba. La wannan takariman da ta'aziman ga 'ya'yana da kuma cewa yana da alaƙa da bahasin da zan yi nan gaba.
Nan gaba.
Da kuma cewa shubha ce akwai ta, to sai na ga bari in amfana da wannan abubuwan guda uku na haɗa ne. Wannan yasa na ansa kada wala Allah wani gobe wani ya ce min to Imam Ali mata nawa yake da su?
To insha Allah
Ya aka yi kuma matan nan la akalla waɗanda ka lissafa kila sun kai guda bakwai da ta'abirin Malam Shamsu, ya aka yi aure su, a ce ya fara aure? La wannan ka biɗe shi abu ne ka neme shi a bahasin
littattafan tarihi. To insha Allah gafarta malam, muna matukan godiya sosai da waɗannan bayanai naku, duk da tambaya ce kamar yadda su malam suka ambata, amma dai kuma ya zama na cewa mai amfani sosai yanda aka amsa ta din. Muna matukan godiya sosai ga su malam. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma mai da ku gida lafiya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatin Mafara da na gabatar muku da wannan shiri muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.